Samu kawunanmu ga kursiyinka ta alheri maɗaukaki. Kamar yadda ɗazu muka yi nazari a aji, idan muka dubi kawunanmu, muka binciki kawunanmu, mukan ga kasawarmu. Mukan ga rashin cancantarmu mu zo ga kursiyinka ta alheri mu fuskance ka, Allah mai tsarki. Ma alherinka mai yawa ya fi gaban haka. Ayarka ta ce, ko da muna masu zunubi, ka yarda ɗanka Isa Almasihu ya mutu domin dukanmu. Wannan ya ba mu yangaranci cikin wannan kasawa mukan tinkari wannan kursiyinka ta alheri. Ba kuwa don komai ba, domin mu roki gafara daga gare ka. Dukanmu da muka taru sujada tun safiya zuwa wannan lokaci, ba lalle mun zama cikakku ba ne. Mun zo ne domin muna so mu zama cikakku. Ba mun sani ba ne ko mun iya, amma mun zo ne domin ka koyar da mu, ka ganar da mu. Mun gode maka domin dukkan albarku da ka kawo gare mu. Mun kuma gode maka domin littafinka mai tsarki da kuma iko da zarafi da ka ba mu muka karanta. Na roƙe ka, ka yi magana da mu cikin wannan aya da muka karanta. Ka koya mana nufinka. Ka mai da mu mu zama cikakku bisa ga ayarka. Ka ɗaukaka sunanka a rayuwarmu. Ina roƙonka Ubangiji, abokin gaba ba shi kan zamo da farin ciki a duk lokacin da ‘ya'yanka suka taru cikin farin ciki da murna a walwala domin su ɗaukaka sunanka, musamman sa'ad da ya zo lokaci da za ka albarkaci jama'arka. Yakan so da ya ga ya di iya abin da zai iya yi, ya ɗauki albarka. Muna gaba da shi cikin sunan Yesu. Muna roƙo bari ikon sa shi rabu tare da mu. Allah, mun roƙe ka, ka yarda kasancewa Ruhunka mai tsarki babban malami ya fahimtar da mu abin da ya zama nufinka, ya ganar da mu abin da ya zama nufinka, ka ba mu iko na aikata nufinka. Babu shakka a duk lokaci da rayuwa da komai ya kama daidai bisa ga yadda kai kake so, babu abin da zai hana albarkunka su tabbata, domin ka riga ka faɗi haka. Idan akwai wani abin da zai zama dalili ga wani ko wata a wannan sujada na rashin samun albarkanka, Uba, a cikin sunan Yesu ka kawar da shi. Ka buɗe zukatanmu, ka yardar mana fahimi da sani, karɓi yabo da girma da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi addu'a. Praise the Lord. Praise God. Kamar yadda muka faɗi, da godiya muke ga duka waɗanda Allah ya yarda suka kawo mana albarku a yau, daga mata da 'yan nazari da kuma Alfijir Singers da hidimomi da waƙoƙi da suka kawo. Ina kyautata zaton cewa mun yi sujada, kuma bari sunan Ubangiji Allah shi ci gaba da samun ɗaukaka cikin sunan Yesu. Bunƙasawa cikin rasawa shine kan magana na aya da muka karanta, Yohana Sura 12 aya ta 24. Bunƙasawa cikin rasawa. Shi kalmar nan bunƙasawa yanayi ne. Yanayi ne da yake nuna ci gaba. Ba kalma ba ce wadda tana nan a tsaye gu ɗaya. So yanayi ne wanda yake motsawa. Idan zan sa shi a Turanci, idan aka ce flourishing, a tenses na Turanci za a sa shi a present continuous. Wato wani abu ne da yake gudana, wani abu ne da yake tafiya. Wani abu ne da aka fara shi zuwa wani yanayi da za a cin masa a wani yanayi. So bunƙasawa ba yanayi ba ne na tsayawa a gu ɗaya, a'a, amma yanayi ne na motsawa, yanayi ne na ci gaba. So bunƙasawa ba zai iya kasance farar ɗaya haka ba, a'a, amma sai an samu motsawa a ciki. Akwai process ko matakai ko wasu ababe da ya kamata a bi. Nan sai yana haifar da bunƙasawan sannu a hankali, sannu a hankali, ana cimma buri ko a kai inda ake tunanin a kai.
Akwai wani hoto da na baiwa mutanen technical domin in bayyana shi sosai, if I can have that picture, if they have it ready. Wani hoto ne da ya bayyana yanayi na tsiro na amfanin gona. Sa'annan yadda wannan amfanin gona ya yi ta samun bunƙasawa sannu a hankali, bunƙasawa sannu a hankali, har ya kai inda ya zamo isasshen bishiya shi kan kansa, kuma sai ya fara ba da 'ya'ya. Ga wannan hoton gonan tumatir. A tarin ƙasa na farko dai mun ga ƙwaya da aka dasa ko aka shuka. Bayan da aka shuka wannan ƙwaya guda ɗaya tana nan cikin ƙasa, ya kai wani yanayi ta yi tsiro, daga tsiro sai ta yi ganye, daga ganye sai ta fara ci gaba da ganye, bayan ganye sai ta zo ta fara furanni, furanni nan sun zo sun riƙa suka fara fitar da 'ya'ya. A na ƙarshen an nuna 'ya'ya waɗanda suka riga sun riƙa. So, daga babu zuwa haifarwa, daga ba komai ba ne zuwa ga wani abun da ya zamo da albarka. A yanayin tarin ƙasa na farko, kowa da ke wucewa kan hanya yana iya shure wannan ƙasa ya wuce domin bai da wani amfani. Amma sannu a hankali, sa da ya samu kula, sa da ya samu lura, nan sai ya ci gaba da girma sannu a hankali, ya ci gaba da girma sannu a hankali, ya fara nuna maturity na girma yadda ya kamata, daga furanni har zuwa 'ya'ya, ko da 'ya'yan ba su riga sun riƙa ba, ya kai zuwa ga lokacin da 'ya'yan suka riƙa. Na ba da gaskiya mai gonan nan, bayan da ya zo ga bishiya na ƙarshe nan, zai cire daga cikin amfanin gonan domin ya ci. A darussa da suka gabata ko jawabai da suka wuce, mun ɗauki zarafi domin mu bayyana wasu ababe makamanta da suka shafi yanayi na wannan. So bunƙasawa ba yanayi ba ne da za ka zo coci ka ce ka ji wa'azin sau ɗaya sai ya isa hakan nan, a'a. Ko da ka zo masujada ka ji an yi magana, bayan maganan da aka faɗi akwai matakai da ababe da ake so da a samu ci gaba kafin nan a zo ga nasara cikin yanayi da ake. Yesu ya faɗi a nan a aya ta 24, zan karanto shi da Turanci. Ya ce, "Verily, verily, I said unto you." A wani juyi ya ce, "Surely I said unto you, except a corn or a wheat fall into the ground and die, it abideth alone. But if it die, it bringeth forth much fruit." Now, abinda wannan yake faɗi, okay, da Hausa ya bayyana mana, ya ce, hakika, hakika, ko wani yanayin zai ce, lallai, lallai ina gaya muku. A lokacin da magana ya shafi yanayi kamar wannan, maganan yana da muhimmanci. Da Yesu ya faɗi, yana sake faɗi, ya ce, ina sake nanata muku, ma'ana ku saurara da kyau. Babu wani amfanin gona da yana a matsayin tsayuwa na kansa a matsayin ƙwaya ko ƙara guda da yana iya ba da amfani. Tabbas sai an shuka iri. A yanayi na masana na aikin gona sun ce duk wata iri da aka shuka a gona sai ta ruba. Babu wani iri da za a shuka a gona sa'annan ya zama busasshe yadda yake ya ba da amfani, amma sai ta ruɓa. Ƙwayar gyaɗa, a yanayin da ƙwayar gyaɗa take tana da daɗin ci, amma lokacin da aka sa shi a cikin ƙasa, sa'annan ta fara ɗaukan ruwa, tana da niyya na fitar da ƙwaya, a lokacin ba ta da daɗin ci kuma. Babu wanda zai haƙa wannan ƙwayar gyaɗan sai ya ce zai ci, domin a lokacin ba za ta taunu ba, ba ta da wani garɗi, ba ta da wani amfani kuma a jikin mutum. So ba zai yiwu ba sai ta ruɓa. See? A yanayin nan na ruɓan nan kuwa akwai ababe da za ta bari baya sa da take tsira. Ba duka ba ne wannan ƙwayar za ta tsiro, a'a. Amma idan ta ruɓa, wanda zai zo ya zamo da amfani shine zai tsira. Sauran ɓangare na jikin wannan ƙwayan za su rage a baya. Wasu masana sun ce wasu ƙwayan iri da suka bari ko sauran ɓangare da suka bari a kasa da ya ruɓa shine zai zamo taki na farko da zai sa wannan amfani ya girma kafin wani tallafa da za a kawo wannan amfani.
So akwai ababe da ya kamata a bari baya kafin nan a samu ci gaba yadda ya kamata. A ayarmu na wannan shekara a Matta 13 ya ce da mu ƙwayar mustard. Sana a matsayi kuma na ƙwayar mustard an yi magana lalle sai an shuka sa'an nan ta girma. Now a yanayin da aka sa wannan ƙwaya da tana fita, na ce sai ta baro wasu ababe a baya. Idan lalle ne za mu bunƙasa mu kuma ci gaba a cikin wayannan matakai na bunƙasan, akwai ababe da ya kamata mu bar su baya. Akwai ababe da ya kamata mu shaking nasu, mu jijjiga su, mu kakkaɓe su daga jikinmu. In za mu zamo kamar wannan dashe na bishiya ko wannan amfanin tumatur da na nuna ɗazun nan, dole ne sai mun jijjiga, mun kakkaɓe wasu al'amura, sa'annan za mu iya kaiwa yadda ya kamata. A wannan yanayi na macewan, yanayi ne na ba komai ba, yanayi ne na ba rai kwata-kwata, yanayi ne na komawa zuwa wani yanayi kan kaɗan daga ƙasa da babu wanda zai iya sassance da shi. Idan za mu bunƙasa, wasu matakai da ya kamata mu ɗauka shine za mu kai wani yanayin da dole ne mu rasa wasu ababe domin mu riski wasu ababe da za su taimaka mana mu ci gaba a rayuwa. Ya ce, za a kakkaɓe al'amura da suka zama tsofaffin al'amura. Dukanmu da muke a nan, wani ya ce, kamar yadda muka sanya tufafinmu daban-daban, launi daban-daban, haka ma halayenmu daban-daban suke. Da wuya a samu tsakaninmu halaye makamanta guda biyu iri ɗaya. Hakan nan kuma yanayi da ya shafi shafin rayuwa da muka ɗeba a gaba. Ma'ana ina cewa lifestyle irin wanda muka ɗeba a gaba, lifestyle namu ya bambanta. Yanayin salon rayuwa na wani ya bambanta da salon rayuwa na wani. So kalubalen wani ba zai iya zama kalubalen wani ba. Amma akwai ababe da dukkanmu muna gwagwarmaya da su a rayuwa. Ababe da suke kalubalantarmu, ababe da suke zama mana dutsen tuntuɓe a lokacin da muke tafiya, ababe da sukan zama ababe da suke hana mu ci gaba a rayuwa. Ina kallon hoto na wasu mata guda biyu, Reverend Sisters, da aka ajiye su ana musu tambayoyi game da ƙalubale da suke fuskanta a matsayinsu na 'yan mata, amma sun ba da kansu domin aikin Reverend Sister, da yanayin gwaje-gwaje da jarabobi da suke fuskanta. Sai suka ce su mutane ne kamar sauran mutane, suna da jiki kamar sauran mutane, suna fuskantar ƙalubale da dukkan kowane bil'adama yake fuskanta. Amma wani abin da yake ba su nasara a rayuwa shine a lokacin da shaiɗan ya guso ya kwankwasa da nashi, za su buɗe wani shafi cikin Isa Almasihu, su ga yanayin tunanin nan da shaiɗan ke kawowa sun maye gurbin da wani zance daban. Nan da nan kuma sai ka ga na shaiɗan ya mutu a rayuwa. Dole ne sai ka yadda, dole ne sai kin yadda wani abu ya mace a rayuwarka, wani abu ya faɗi daga rayuwanka, wani abu ya rabu daga rayuwanka. You must let go something in your life. It might be so dear to you, but you must let go. Dole ne sai ka kakkaɓe, dole ne sai ka sake wasu ababen nan kafin ka iya tafiya. Wani lokacin ƙananan al'amura ne da ba su taka ƙara sun karya ba, da yake hana ka ci gaba, da ya sa ya rufe ƙofa na ansa addu'a na tafiyar Allah a rayuwarka. Wani lokaci zai zama wani ƙaramin abu ne fa wanda ake ce da shi fushi. Ka ɗauki zance na fushi, ka sa a gaba dim. Ka ɗauki zance na rashin gafartawa, ka sa a gaba duk. Ka ɗauki wani yanayi na rashin yafewa da mantuwa, ka sa shi a gaba. In wani ya kuskura ya yi maka wani abu a rayuwanka ko, ka riƙe, ka riƙe kenan har abada. Ba ka son ka bari, ba ka son ka yafe, ba ka son ka manta, ba ka son wannan al'amari ya wuce a rayuwarka, ka riƙe kenan a zuciya fa dam.
Babu shakka yanayi kamar wannan zai hana ka bunƙasawa, zai hana ki bunƙasawa, domin ba za a samu cikakken salama da ƙauna irin na Krista a rayuwarka ko a zuciyarka ba, saboda akwai wani abin da ya zama lifestyle na rayuwanka da ya hana ka bunƙasawa, da ya hana ka ka samu ci gaba a rayuwa. So wani yanayi na rashin gafartawa, yanayi na rashin yafewa, fushi mai zafi da ba ta da amfani. Wani yanayi, wani ɗan ƙaramin abu ne kawai fa, karya. Ka ɗauki salon rayuwa na ƙarya ka sa a rayuwarka. Ba a samun gaskiya zagaye da kai. Duk wani abin da kake buƙata a rayuwa sai ka haɗa da karya, faɗin rashin gaskiya, abin da ba shi ne ba. Kawai dai domin kana son ka cimma burin wani abu a rayuwarka, sai ka ƙirƙiri wani ababe da ba su ne ba a rayuwa. Babu gaskiya. Wannan al'amarin a ƙanƙancinta tana iya ta hana ka bunƙasawa a rayuwa. Rashin aminci na iya sa ka rashin bunƙasawa ko ya kawo babu bunƙasawa a rayuwarka. Idan ina faɗin haka, yana cewa babu ci gaba kenan a rayuwarka. Duka wasu matakan da ya kamata kana kasance a ciki, sai ya mai da kai har yanzu kana nan dashen cikin ƙasa. Aya ta ce, idan ƙwaya guda ɗaya ta tsaya wa kanta, ba za ta iya zamo da amfani ba, sai ta mace. Bayan da ta mace kuwa fa, menene zai faru? Za a samu sabontuwa a rayuwa na wannan, domin ta riga ta mace, ta riga ta kakkaɓe wasu tsofaffin al'amura, ta bar wasu ababe a ƙasa. A duk lokacin da tsiron amfanin gona yakan tsiro mai kyau, yana da kyan gani ainu. So idan muka yarda muka kakkaɓe wasu al'amura da suka dabaibaye mana a rayuwa, babu shakka za mu zama sabbin mutane ne. Al'amura za su sabonta a rayuwa, za su sabontu a rayuwarmu. Idan ko kake zamo sabon mutum a rayuwa, babu abin da zai hana girma. Domin idan wannan bishiyan ko wannan dashen za ta zamo da amfani, akwai buƙata na girma. A kwanaki na jaddada wannan al'amari na girma, cewa ruhaniyarmu tana bukatan girma. Ruhaniyarmu tana bukatan girma. Da ina ƙarami a ruhaniya, na san wasu ababe da na yi su a lokacin da ina ƙarami a ruhaniya. Ranar Laraba na raba tare da wasu da muka zo aji. Na ce a lokacin da ban girma da ƙarfi sosai a ruhaniya ba, ina da abokina wanda ya tafi yawon dandin shi, yawon duniyan shi, ya dawo, tafiyan shi ya tafi, ya haɗa kai da Pentecostal churches. So ya zo da ideology na irin addu'o'i na Pentecostal da sauransu. Idan mun zo coci sai an ce, "To malam waine, za ka yi mana addu'a." Idan yana addu'a, abokina zai tsaya gefe yana nashi cak, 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 cak a gefe. Sai ya fitine mu sauraron addu'a da ake, sai mu kore shi a church, mu ce, "Kai kana damun namu addu'a." Don me? A lokacin muna ƙanana a ruhaniya. Amma ko sa'ad da muka girma sai na gane, oh, ashe idan waine na addu'a, waine na addu'a ba damuwa ba ne. Ci gaba ne. An taɓa tambaya na wani tambaya, na ba da wani ansan da har yau idan na waiwaya na dubi ansan da na bayar, I feel ashamed. Domin na gane wancan ansa da na bayar ba daidai ba ne. Don me? A lokacin ban girma a ruhaniya ba. Ruhaniyar kowane mutum yana buƙata ya girma. Kana iya zama wani abu a rayuwa, a rayuwa na ikkilisiya da kuma kai kan kanka. Amma dole sai ka yunkura ka yadda ruhaniyanka ya girma. Na ce bunƙasawa mataki ne, bunƙasawa yanayi ne da take ci gaba da tana tafiya. Ba za ka tashi rana ɗaya kawai sai ka ce ta kasance tare da kai ba, a'a. Wasu mu muna da sha'awa idan muka ga wasu na gabatar da wasu al'amura, kai ma kana iya zamo haka, ke ma kina iya zamo haka. You can be a super being, a super Christian. Amma sai ka yarda ka saki wasu al'amura, sana aka ga sabontaka, sabon tsiro na a rayuwarka, sana aka ga ci gabanka. Kana buƙata ka girma, kana buƙata ka ci gaba.
Kana buƙata ka sani fiye da abin nan da ka sani, domin kai ma ka ba da gudumawa. Ya ce bayan wannan tsiron ta yi girma, za ta zamo da rassa. A wannan hoto da na nuna ɗazun nan, bayan da ta fita guda ɗaya, a ƙarshe lokacin da ta zama babban bishiya, ta zamo da rassa a jikinta, kuma duka rassan kowanne ya ɗauko furanni. Sannan bayan da suka ɗauko furanni, a ƙarshe duka wayannan rassan sai suka ba da amfani. You see, ga rassa guda biyu da suka riga suka zuba, sauran rassan suna nan domin su ba da nasu amfani. Kowace reshe za ta ba da amfaninta, kowace reshe za ta ba da amfaninta. A Lahadin da ya wuce, Isa Almasihu ya ce, shi ne kuringar inabin, mu kuwa mu ne rassan. Aikinka shi ne ka ba da furanni, aikinki shi ne ki ba da furanni. Aya da muka karanta a yau ya ce, bayan da ta yi girma ta zama babban bishiya, babu shakka za a samu amfanin gona da yawa daga gare ta. A nan ya ce, it bringeth forth much fruit. Za ta haifar da ‘ya'ya da yawa a jikinta. Praise the Lord. Praise the Lord. Ba zan gaji da maimaita wannan ba, ba kuma zan gaji da faɗin wannan ba. Kana cikin Yesu? Wannan shine abin da muka faɗa a Yohana Sura 15 a ranar Lahadi da ta wuce. Kina cikin Yesu? Ana iya sassance da kai a ɗaya daga cikin rassa na bishiyan nan babba na Isa Almasihu. Sannan kana ba da amfani, kina ba da ‘ya'ya. Ina ne ma'anan wannan? A watanni da suka gabata, na bayyana cewa wannan ƙwayar itacen mustard da aka ce bayan da aka shuka ta girma ta zama babban bishiya, an ce tsuntsaye sun yi nesa tafiya daga nesa suka yi sheƙensu a kanta, suka ci raninsu a kanta, suka samu hutawa bisa wannan bishiya. Ma'ana sun zamo da albarka. A lokacin na ce albarka na wannan zance na bunkasawan ko na 'ya'yan mulkin Allah. Praise the Lord. Praise the Lord. Bari mu yi wa'azin nan tare, ka tambayi na kusa da kai cewa kana da albarka cikin mulkin Allah. Tambayi na kusa ɗayan mana, wasu ba su ji ba. Dukanmu dashe ne. Kuma idan muna bukatan bunƙasawan, babu shakka sai mun bi wayannan matakan. Akwai wasunmu muka so da mu samu furannin kawai a can, ko mu riski albarku da Allah yake bayarwa ba tare da mun bi matakan ba, ba zai yiwu ba. A Maimaitawar Shari'a Sura ta 28, Ubangiji ya shimfiɗa ga rayuwa na 'ya'yan Isra'ila, ya ce, ga inda na fito da ku, ga inda zan kai ku. Sa'annan sai ya shimfiɗa a gabansu ababe da za su zamo na albarka babu iyaka. Ya ce, abu kaza zai faru da ku, abu kaza zai faru da ku, za ku zama da albarka a yanayi kaza, za ku zama da albarka a yanayi kaza, babu wanda zai rasa a tsakaninku, ba za a samu talauci ba, ba za a samu wannan ba. Ya shimfiɗa albarku masu yawa a gaban 'ya'yan Isra'ila, amma sai ya ce musu, idan kawai in kuka yi biyayya da abin da na gaya muku ku yi. So, bunkasawa ba lalle zai kasance haka kawai ba. Wasu mu da dama ko mukan amsa wannan addu'an sosai in an ce you will be blessed, haba, a amsa shi sosai, you will be blessed, haba, a sake amsa sosai. Yana da kyau ka amsa ɗin, amma ba amsawan baya cikin ansawan. Albarkan baya cikin ansawan. Albarkan yana ga yanayin da kai kake ne. Wai idan na yi addu'a yanzu na ce, wanda bayi da aure, Allah ya sa shekarar nan kafin ya kare ya samu kuɗi, ya samu gida, ya aure, wani zai yi ihu ya ansa amin ɗin har da ihu sosai. Eh, gaskiya ne, za ka iya ka ansa haka. Amma yanayin na kasancewan wannan albarkan yana yanayin yadda kai kake ne. Na yarda da miracle. I believe in miracles seriously. So many have happened to me.
I have enjoyed so many wonderful things from God. Amma kuma na yarda cewa idan Allah zai kawo albarka kamar yadda ya faɗi, babu shakka ya bukaci wanda ya bi kan hanya inda Allah ya zuba albarkan. Nan za ka tsince shi. Amma ya zuba albarka a nan, kai kana ta hagu, ba za ku haɗu ba, ba zai yiwu ba. So dole ne sai ka shirye kanka a hanya da Allah ya shirya domin samun albarka, nan za ka samu albarka. No, amma wasu mu kagan mun fi son a yi mana wa'azin cewa Ubangiji zai sa muku albarka. Amen. A yi kaza kaza. Amen. Babu shortcut a wasu ababen. Babu shortcut a wasu ababen. Na ce ya danganci yanayinka. So a wani yanayi ne kake? Bisa ga inda muka duba, yana bukata mu kakkaɓe wasu ababe. Menene a rayuwanka wanda ya kamata ka kakkaɓe shi? Menene a rayuwarki wanda ya kamata ki kakkaɓe shi? Akwai wasu da suka ɗauki hali da dabi'a da ba shi ne ba suka sanya wa kansu. Wannan ya hana su ci gaba a rayuwa, ya hana su albarka a rayuwa. Ko ka gane cewa wani lokaci ma abokinka na kurkusa illa ne a rayuwarka? Ƙawarki na kurkusa illa ce ga rayuwarki, da kina bukatan ki kakkaɓe wasu abokanan da ba su da amfani, da kana bukata ko kina bukata ki kakkaɓe wasu ƙawayen da ba su da amfani. Kamar yadda na faɗi, wani yanayin yana iya zama wasu halayya ne a rayuwa waɗanda muka bunkasa wa kanmu, muka gina wa kanmu, mun kuma ki sake su a rayuwa. Sa'ad da muka ki sake su a rayuwa, su ma sun ki sake mu mu ci gaba a rayuwa. Suna bukata mu kakkaɓe su a rayuwa. Suna bukata mu ciccire su a rayuwa. Bari mu yi addu'a. Ya ce in ba an kakkaɓe wayannan ababen ba, babu yadda za a samu ci gaba a rayuwa. Babu yadda za a samu bunƙasa a rayuwa. Amma bayan an kakkaɓe wannan bishiya, wannan dashe in ta yi girma, haba, kamar wannan bishiyar itace ko wannan dashe na tumatirin nan da muka gani ne, ga amfani sur a jikinta. Me yake hana ka? Wani hali ne kana ga ya dabaibaye maka? Wani abu ne wanda kayi, kayi, kayi kana tunanin ka rabu da shi amma ya gagara a rayuwa? Ko za ka yi addu'a da safe nan ka roki Ubangiji Allah ka ce, Ubangiji ka taimake ni. Wani mawaki ya ce, ina son sakewa, ya Yesu ka sake ni. Ina son canjawa, ya Uba ka sake ni. Rayuwata da zamata, Allah ka bishe ni. Rayuwata da zamata, Uba taimake ni. Ni ina son sakewa, ya Yesu ka sake ni. Ina son sakewa, ya Yesu ka sake ni. Rayuwata da zamata, Uba ka bishe ni. Rayuwata da zamata, Allah ka sake ni. Ubangiji, muna shiru da nawaya a zukatanmu domin ababai da ba su dace ba suka nawaita mana, da suka hana mu mu bunkasa yadda kake tunani ko yadda kake so. Na roke ka kamar da muka karanta cikin littafinka mai tsarki. Ka taimake mu Ubangiji mu cire duk wani abin da ba shi ba. Ka yarda rayuwarmu ya zama da walwala mu ɗaukaka sunanka. Sa'ad da muke sujada ga kursi ta alheri, tare da ni da duka ‘ya'yanka da muke sujada, idan akwai wani hali, idan akwai wata rayuwa wadda bata dace ba, Rayuwa da take samu kunya kulla yomi, da baya kawo ɗaukaka sunanka, a cikin sunan Yesu ka yaye mana shi. A cikin sunan Yesu ka yaye mana shi. Ka taimake mu mu yi rayuwa da zai gamshe ka, rayuwa da zai ɗaukaka sunanka. Ka tsarkake mu daga cikin dukan rashin adalci. I, muna buƙata mu bunƙasa, muna buƙata mu yabanya. Na roke ka Ubangiji, ka ba mu iko da za mu iya rabu da abin da ya kamata mu rabu da shi. Ka mai da mu sababbin dashe, ka yarda mu girma a cikin ka mu ba da amfani. Ka taimake mu. Inda abokin gaba yana so ya fi ƙarfinmu, ta ikon Ruhunka mai tsarki Ubangiji, ka ba mu ƙarfi mu yi nasara da shi. Cikin sunan Yesu, mun gode maka. Karbi yabo da ɗaukaka. Cikin sunan Yesu Kristi muka yi roko. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Na biye da wannan, kafin nan mu koma zuwa gida, za mu ɗauki lokaci mu sabunta kawunanmu, mu sabunta alkawali na rayuwarmu. Kamar yadda muka sanar a ranar Lahadi da ta wuce cewa yau za mu mika kawunanmu ga Ubangiji. Mun kuma gode domin inda muka yi karatu da ya koya mana buƙata na sabuntuwa. Na ba da